Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shahararren malamin addinin Musulunci nan kuma babban limamin Najeriya, wato limamin na masallacin Juma'a na Abuja, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya bayyana wa al'umma irin shugaban ƙasan da ya kamata a zaɓa, musamman duba da irin halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mai TV mai albarka don jin bayanan shi wannan bijimin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Cewan yanayin da ƙasa take ciki yanzu yanayi ne na shirye-shiryen zaɓe. Ina ganin ba zai zama abu mai kyau, duk da ba abin da ba a sani ba ne, amma mu dinga maimaita tunawa juna. A lokaci da za mu ci gaba da gina zaɓe ko wanda za mu zaɓa a kan maslahar mu ta kanmu, watan amfani na ni kaina, ina sa ran in an sami gwamnati zan sami mukami, ko ina sa ran in an sami gwamnati wane nawa zai sami mukami, ko ina sa ran in an sami gwamnati zan sami kwangila saboda zan zama makusancin manya. Lokacin da za mu ci gaba da wannan wasan da mustaqbal na rayuwan 'ya'yanmu da jikokinmu ya kamata ya wuce. Idan ba mu wa'aztu da duk abubuwan da suka yi ta faruwa a tarihi har zuwa yanzu ba, to ba mu da lokacin da za mu wa'aztu. Yana daga cikin abin da za ka ji mutane sun saba faɗi, a su riƙa cewa sun tura ta tafi ta bar su. To dama a gaskiya duk motar da ka tura, wato duk siyasar da ka tura ta tafi ta barka, to abin da ya dace da kai kenan dama ta tafi ta barka, domin ba ka tura ne don kishin al'ummanka ba, ba ka tura ne don kishin ƙasanka ba, ka tura ne don kai kanka me za ka amfana da shi. Da saboda haka abin da ya dace da kai shine wannan sakamakon da ka samu. Da haka yan uwa, lokaci yayi da za mu yi ƙoƙari duk lokacin da za mu yi zaɓe, tun daga kansila har shugaban ƙasa, kullum mu ɗauko wato maslahan al'umma, maslahar ƙasa, mu ɗauko ad-darurat ɗin nan guda biyar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shari'a don kiyaye su, ya kawo kowane tsari a rayuwa ma don kiyaye su: addini, rayuwa, dukiya, hankali, tsatso, bi'a, environment, da abubuwan da suke bayan darurat ɗin ko na kamaliyat da tahsinat ko tahsiniyat, duk mu riƙa kawo su, mu ga wane ne ko wace majmu'a ce muka fi zaton za su iya samar mana da wannan gwargwadon ijtihadinmu. To shi kuma a shari'a, idan kasancewan wane shine ya fi dacewa, sai ka sauka da gangar saboda san rai zuwa ga wanda ka san ba shi ya fi dacewa ba, to wannan fa saɓon Allah ne, laifi ne, kuma cin amana ne cikin shaida da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi bawa a kansa. Kuma dacewa, kamar yadda muka ce, ba dacewan wanda zai amfane ka ba, a'a, dacewan wanda zai tabbatar da waɗannan abubuwan da ake assasa shugabanci da jagoranci cikin al'umma saboda su. Za mu ci gaba da wannan maganan, ba za mu gushe muna yi ba, saboda wajibi ne mu ta tunawa kanmu, ko Allah subhanahu wataala zai ba mu iko mu kyautata zaɓa a lokacin da za mu zaɓi wakilai, mu kyautata zaɓe a lokacin da za mu zaɓi shugabannin da za su shugabance mu, mu zaɓi mutanen da iyakan ijtihadinmu muka san su ne za su yi wa ƙasa adalci. Kuma na sha faɗa, zaɓe da gina shi akan jam'iyya, ka zaɓi shugaba ɗan jam'iyya kaza, gwamna ɗan jam'iyya kaza, sanata ɗan jam'iyya, watan wata jam'iyya mu'ayyana ita ce jam'iyya mai kyau ko mai gaskiya, sauran jam'iyyu ba daidai ba ne. Wannan ma'auni ne na ƙarya, Ma'auni ne mare asali, ma'auni ne wanda ba na gaskiya ba. Kuma mafi ƙarancin abin da zai tabbatar maka da rashin gaskiyansa shine tsalle-tsallen waɗannan wakilan daga jam'iyyun zuwa wasu jam'iyyu. Shi wanda kake ganin yana cikin tsarkakakkiyar jam'iyyan ɗazu da safe, ko yanzu da la'asar, ɗazu da safe yana cikin najastacciyar jam'iyyan da kake kira najastacciya, kuma gobe da safe ba a san a ina zai wayi gari ba. Don haka kawai ma'auninka ya zama shi kanshi wannan mutumin, menene nagartansa, menene kyakkyawan zatonka da zai yi wa al'umma adalci, zai yi wa ƙasa adalci, zai abin da ya kamata. Ka gina zaɓenka akan wannan, bashi aƙalla kana da amsa gobe kiyama a wajen Allah subhanahu wataala, domin duk abin da bawa yake yi, Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akai ranar kiyama. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya datar da mu akan zaɓen shugabanni wanda za su zama dalilin ci gaba ga al'umma, wanda za su zama dalilin ci gaba ga ƙasa, wanda za su zama dalilin dawwaman zaman lafiya da ɗaukaka da hauhawan tattalin arziki da sauƙin rayuwa da ci gaban al'umma. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko ya sayyarar da mu, ko da wannan zai zama saɓanin soye-soyen rayukanmu, saɓanin mu namu maslahar ta kanmu da abin da mu zai amfane mu. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu ma mu amfana da wannan zaɓen da za mu yi, kuma zuri'anmu, 'ya'yanmu da jikokinmu ya zama wani harsashi ko ci gaba da dasa a foundations na ci gaba ga ƙasarmu da al'ummanmu.